Bawan wannan Yusuf ɗin ɗan ƙaramin yaro ne, amma duk wahalar nan da ya ji, ba mu ji wata magana da ta fito daga bakin shi da ya nuna wani damuwa ma ba, ko ya nuna? Bai nuna man damuwa ba, domin ya tawakkali akan Ubangiji. Kuma uban shi da ya ba shi labar, duk ya yarda da uban. Wala Allah ma shi yasa kun ga yanzu mun san cewa shi muhsin ne, su kuma laisu bi muhsinin, ko shi yaron kirki ne. To yanzu wani lokaci kai ɗa wurin ubanka ka san shaƙiyi ne kai, ka san sata kake yi, ko ka san ƙwaya kake sha, ko ka san abubuwa kake yi, ba ka sallah, ba ka komai, ka sani kai kanka ka sani. Sannan kana da ɗan uwanka, masha Allah, gashi amini, in an aike shi yanda aka je ya dawo da shi, kai an baka kuɗi ka je sai ka cire naka, an san kana sata. Wai kuma wai sai ka ce wai kai da wannan wurin ubanku ku zama daidai. Zai zama daidai? To ya wayannan ikhwatu Yusuf suke so su zama daidai da Yusuf? Ai akwai wani abu da gare shi, ihsan, muhsin, sufa ba muhsinin ba. So dole mutumin Allah ya karkata zuwa wurin ihsan. To duk wanda yake yana da ihsan, yana da hankuri, yana da tawakkali, komai ya same shi ya koma ma Allah, to Allah zai mishi kamar Annabi Yusuf.